Mutanen da suke na yanzu ba za a faɗi Adamu Ciroma ba, ka dubi wani a yanzu ka ce ga wanda ke kamar shi. Ba za a faɗi Tiwa Ɗanjuma ba, ka ce a'a ga wani wanda ya fi shi. Ba za a ɗauki mutane kamar irin su Muhammadu Rimi, Allah ya ji kansu, misali kamar su Solomon Lar da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda yake renon su Sardauna ne. Saboda haka irin nasu tunani, su tunaninsu ba tunanin a tara dukiya ba ne. To babban abin da dai zan ce shine alhamdulillahi demokradiyya ta miƙe ta tsaya da ƙafafunta har an kai shekara 20 da wani abu, wanda yake muna sa ran insha Allahu duk da matsalolin da ake ta samu da za mu ci gaba da demokradiyya, saboda demokradiyya ita ce hanya mafi kyau mafi tsafta wanda ya kamata a yi wa mutane a shugabanci. Abin da dai kawai zan ce shine a lokacin da muka fara, in ka dubi mutanen da suka fito suka kafa waɗannan jam'iyyu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar ANPP da sauransu, mutane ne waɗanda yake nagartattun mutane, waɗanda yake su kishin ƙasa ne da kishin talakawa shine a gabansu. Mutanen da suke na yanzu ba za a faɗi Adamu Ciroma ba, ka dubi wani a yanzu ka ce ga wanda ke kamar shi. Ba za a faɗi Tiwa Ɗanjuma ba, ka ce a'a ga wani wanda ya fi shi. Ba za a ɗauki mutane kamar irin su Muhammadu Rimi, Allah ya ji kansu, misali kamar su Solomon Lar da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda yake renon su Sardauna ne. Saboda haka irin nasu tunani, su tunaninsu ba tunanin a tara dukiya ba ne. Eh, sun reni wasu, don ni ina ɗaya daga cikinsu. Saboda lokacin da Obasanjo ya naɗa ni na zama minista, waɗanda suka fara nuna min yadda ake aiki shine Tiwa Ɗanjuma, Janar Tiwa Ɗanjuma da Adamu Ciroma musamman. Su suka rinƙa zane akan hanya cewa ga kaza ga kaza, kuma da na bi shawarwarinsu da sauransu, alhamdulillah an samu nasara. To siyasa daga baya ta zo ta koma ba a dubin girmanka ko mutuncinka ko inda ka fito da sauransu, sai dai in kana da kuɗi kurin ka je ka ba mutane a zaɓe ka, ka zo ka abin nan. Saboda haka sai ta tashi daga abin da muke kira integrity zuwa ga abin da ya koma me za ka iya badawa. Son rai ya shigo a cikin siyasa, kowa kan ta kanshi yake yi. Misali, ba wai batun magana talakan Najeriya ake yi ba. Duk wani ɗan siyasa da ka gani yanzu, abin da ke gaban shi na farko shine shi menene zai samu. Kuma shi yasa mutane sukan fidda kuɗi, maƙudan kuɗi domin su tabbatar da cewa an zaɓe su. Sai abin ya koma yanzu kamar kasuwanci. In baka da kuɗi da yawa, to ka ce ma ka shiga zaɓe ma aikin banza ne ka yi. To, kamar dai da zan gaya maka, a duk wani wanda yake jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a halin yanzu dai yana bayana, kamin waɗanda suke nan suke cin gajiyarta su shigo. Abubuwa da dama sun faru waɗanda suka sa na kai ga cewa ai ko a shari'a idan aka mare ka yanzu, ka sake ka koma aka mare ka, ka sake ka koma aka sake marinka, to baka ma san addininka ba. Saboda haka na fahimci cewa waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP ɗin a halin yanzu, waɗanda ke cin gajiyarta, ba su da buƙata da ni. Sannan ina ganin kuma suna ganin kamar cewa ina nan wannan jam'iyya ɗin na tare musu wani abu. Saboda haka na ga cewa to tunda abubuwa sun zama haka, duk sadda aka tashi wani abu inda aka ce Muntari Shagari, sai an kawo wani abu wanda za a fito da shi yadda za a tabbatar da cewa ba Muntari Shagari ɗin ba ne. Na ce to saboda tun da yake haka ne, ina ganin ga waɗanda suke da buƙata ni suna nema na kowane lokaci, na ƙi shiga. Because ai ka sani lokacin da nake mataimakin gwamna, gwamna na ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC, na ce ba zan bi shi ba, saboda ni cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne kuma mai ɗiyauci gare ta, wanda yake na san ta hanyar wannan jam'iyyar ne Ubangiji Allah ya ɗaukaka ni har Najeriya aka sani. To ba daidai ba ne mata mutulci. To amma waɗanda suka shigo daga baya, sai na ga take-taken su da irin yadda suke tafiyar da abubuwa ɗinsu ba irin mu ake buƙata ba.
Idan ka ce menene bambanci, bambanci shine wannan wanda suke cikin jam'iyyar APC yanzu da muke cikinta, babban abin da ke gaban wanda yake shugabancin jam'iyyar APC a Sokoto shine Magatakarda Wamakko da kuma shi gwamna, shine menene za a yi don a taimakawa talakawa. A wancan gefe ɗin kuma menene za mu yi domin mu da yaranmu mu ci gaba. A'a, ai ita siyasar Najeriya a halin yanzu, zan gaya maka magana ta gaskiya, ba aƙida a ciki. Mutane kowa ta kan shi yake yi. Ai ni abin da ya sa na ce ba zan bar PDP in koma APC saboda aƙida, don na ɗauki cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya wacce abubuwan da aka kafa ta a kansu sun dace da ni. Abin da nake gani ya kamata a Najeriya shine tabbatar da cewa an taimaki jama'a, kawo tattalin arziki, ƙoƙarin sha'anin tsaro da kuma riƙe amana. Ba na iya cewa wasu ba su da aƙida, kowa da irin tashi aƙida. Amma ni dai tawa aƙida ta siyasa ita ce ya za a yi jama'a su ci gaba, ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Wannan magana ni a wurina ba ta da tushe, domin ni ina kusa da gwamnan jihar Sokoto ƙwarai da gaske. Misali, ƙwarai da gaske. Ban taɓa jin inda ya taɓa furta wata magana wacce ba ta da kyau ba game da sarkin musulmi ko sarautar Sokoto. Ban taɓa jin inda ya magana na cewa a'a, muna da wata niyya ta ƙuntatawa sarkin musulmi ko abin da ko za a cire shi ba. Ban ji wannan a bakin shi ba, kuma ban ji wannan a bakin wani shugaba na jam'iyyar APC ba a Sokoto ko kuma wanda yake cikin ko kuma wanda yake gwamnati. Amma batun cewa wai canza doka, ai canza doka ai ba yanzu aka fara ba. Ba yanzu aka fara ba. Wannan abubuwa na kawo dokoki da a canza su tun lokacin da 'yan mulkin mallaka suka shigo suka anshi, misali, suka anshi ƙasashen mu suka riƙe, suka rinka rage wa sarakuna martabarsu da girmansu. Kuma ni abin da nake cewa shine bai kamata ma a sawo sarakuna dumu-dumu cikin sha'anin siyasa ba. Saboda duk abin da ke kawo wani abin da ake ta yi, saboda wasu suna ganin cewa a'a, wani basarake ko uban ƙasa ko abin nan bai goyi bayana ba, bai kaza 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 ba. Sannan sarakunan su ma da kansu dole su kare mutuncinsu. Eh to ai na farko duk abin da za ka yi adalci. Gwamnoni ba su da soja, ba su da DSS misali, ba su da ɗan sanda, ba su da civil defense, ba su iya naɗa wata ƙungiya da za ta iya ɗaukan makami ta je ta yi faɗa. Wannan aiki na farkon shi shine aiki ne na gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya ita ce tafi kowa hakki na tabbatar da cewa an samu tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Suna da soja, suna da kowa. Gwamnoni abin da kawai suke shine taimakawa da kila su sayi motoci su ba da ko su sayi abin da sauransu. Saboda haka in ka ce gwamna shi shi kaɗai me yasa bai ya kawo tsaro a cikin jihar shi, to kaga ba kai adalci ba. Adalci kan shine a haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya ɗin da su gwamnoni da sarakunan gargajiya da jama'a na ƙasa baki ɗaya domin a yi yaƙi da wannan rashin tsaro da muke da shi. Ni ba abin da na sa a gaba sai duk abin da Allah ya kawo mini wannan zan taimaki jama'a, zan taimaki ƙasar, kamar yadda sadda na zama kwamishinan shari'a ko kuma sadda na zama kwamishinan gona ko sadda na zama kwamishinan science and technology sauransu. Abin da nake gabana shine ba wai ga mukamin da nake so ba. Ni abin da yake gabana shine duk abin da Allah ya san in ya bani zan taimaki jama'a, to shi nake buƙata. Ba ni da batun zancen wani zan yi takarar gwamna ko takarar wa ko takarar wane ne. Musamman ni a Sokoto ina da gwamna wanda yake nawa ne, wanda yake in yana son ya sake takara zan ba shi cikakken goyon baya don ya sake takara, saboda ayyukan da yake a Sokoto sun gamsar da ni.